Akwai wani abu da ya faru a ƙasan Japan tun wajen 1923 ne ko 25 nake gani. An yi wani mutum wanda ke ma'aikaci ne, yana da kare. Karen tun yana ɗan kwikwiyo yake tare da shi har karen ya girma. Idan zai tafi aiki daga gida da safe, karen zai raka shi train station, kama ce tashan mota inda zai hau mota ya tafi aiki. Ƙarfe 5 saura karen zai je ya tsaya a station ɗin yana jiran shi. Sannan su ka'ida su a can jirgi baya makara. Za ga a rubuta jirgi zai zo ƙarfe 5 da minti 5 da sakan 10. Wallahi malam, kuma kana tsaye ga daidai lokacin ga jirgin ya iso. An gane ko? To wata rana shi wannan mai gidan zai tafi aiki, lecturer ne, wani professor ne a jami'a. Har fim aka yi akan wannan abu. Ya yi ta jiran shi, ya yi ta haushi, baya so ya tafi. Tun a gida yake ta rigima kada ya fita. Ya rasa me yake damun karen. Haka ya tafi, karen ya bi shi yadda suka saba kullum. Suka je train station, karen ya dinga haushi kare ya tafi, har ya ce kawai nan zai bata min lokaci. Me yake damun ka ne? Ya yi ta haushi, ya tafi, bai dawo ba, ya mutu. To karen ya detecting wani abu zai same shi kenan. Sai gawon shi aka dawo da shi gida. To karen sai dai shekara 9 kullum sai ya je gun ya tsaya. Da safe zai tafi, ƙarfe 5 ya je tsaya na jira ga dawowar shi. Ce dai shekara 9 bai daina wannan abun ba. An fahimci wannan abun da kyau? To shi yasa suka ce yasa za ga wani lokaci bature ya ɗauki kare ya fi kowa. Akwai amfanin da yake musu ne. Kun fahimci wannan abun na? Ƙwarai da gaske, har will ya mafi mutum ma. Sai ya ce ina da miliyan 10, in na mutu kare na miliyan 5. Saura a raba musu miliyan 5. Yan wahala, haushin ku dama yake ji. Saboda taimakon da karen ke mishi a rayuwa, ya san da yawan da suke kewaye da shi psychopath ne kawai. Ina fata an gane. To shi yasa musulunci ba abin da musulunci bai sa baki a ciki ba, sai dai in baka sani ba.